Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So. Kashi na 79. Gabaki ɗaya sun yi shiru a falon, baka jin ƙarar komai sai AC da kuma shashsheka kukan Nur da ke zaune a ƙasa jiran zuwan Sham kawai suke. Awa 1:30 mai kyau sai ga Sham. Kallo ɗaya za ka masa kasan yana cikin damuwa da tashin hankali har ya rame. Ladi ya amsa masa gaisuwarsa, haka anti Shiram ya nuna mishi wajen zama. Nuna ganin zuwanta ta ƙara kukanta. Ta san tata ta ƙare, da sauri ta rarrafa wajen anti tana ɗora kanta akan cinyarta. Ta dinga kuka. Ita anti kukan nata ma ya fitar mata da hankali. Wani irin abu ne ta da za ta dinga kuka ba ƙaƙƙautawa haka? Dadi ya ce, da gaske sha maganar da ta zo mana da ita gaskiya ce ka sake ta? Kansa a ƙasa ya ce, i daɗi, haka ne. Duk suka zuba mishi ido. Dadi ya ce, to tun haihuwar da aka ba kwa tare suka kama gida suka ci gaba da zama, ka rufe ka sake ta, ita ma ta rufe, haka aka yi? Kansa a ƙasa ya ce, haka ne daɗi. Ya ja wani irin dogon numfashi tare da yin shiru na 'yan mintuna kafin ya ɗago ya ce, ko za mu iya san dalilin rabuwar taku, Hisham? Ya shiru. Daɗi ya ce, kai muke sauraro. Ya ɗago bai bari ya kalli daɗi bai ce, daɗi, ina ga da an bar maganar dalilin sakin. Ɗan daɗi ne ya ɓaci ya ce, a bar dalilin saki saboda ni? Kiran waya Abba Kabir ne ya sanya shi dakata tare da ɗauka ya ce, oh, ka shigo gidan Kabir. Muna men falo. Gaban Hisham ne ya faɗi ya dago a matuƙar ya ce, daɗi, Abba ka kira? Ya ce, da wa aka shawara haɗa auren naku? Da wa aka ɗaura? Dole gaban mahaifinka za a yi komai. Ba Hisham ba ta nutse da ta ruɗe jin shigowar Abban Hisham ɗin ya saka ta ƙara kukanta kenan. Daji fitar da ya ɗaza abban su ya kira. Kallo dai za ka yi wa abban ka saransa a matuƙar ƙololuwar ɓace yake. Bai yi wata wata bai wanke Hisham da mari. Ya ɗago zai kuma wanke shi da wani daji ya riƙe masa hannu cikin ɓacin rai. Abba ya ce, ka bar ni na da ke shi ko na wuce bakin cikin da ya kunsa min Zubairu. Saki fa, ban yi tsammanin Nuru ko ba shi take aure ba. Wani ta aura ya ga zai wulaƙanta ta sai inda ƙarfinsa ya ƙare, amma da kanshi ya wulaƙanta ta. Ka bani kunya kuma ka bani mamaki. Kuma za ka san ni kai wa haka. Dadi ne ya rarrashe shi, da ƙyar suka zauna suka kora miki bayani yadda maganar ta tsaya. Wata irin tsawa Abba ya daka masa ba shi da aka yi ba ta sai da ta rikice. Za ka faɗi me haɗa ka sake ta ko sai na sassaɓa maka? Hisham na riƙe da kuncinsa, wani ɗaci yake ji a ransa. Abba bai taɓa kai hannu fuskarsa ba sai yau. Hawaye suka gangaro fuskarsa, bai iya ƙara cewa komai ba sai da Abba ya ƙone mishi wata tsawar. Kafin ya ce, Abba ba ta yi min komai ba, haka nan na sake ta. Gabaki ɗaya suka zuba mishi ido. Anti ta ce, ƙarya kake Hisham. Ka dai ɓoye dalilin, amma akwai abin da kuke ɓoyewa. Akwai abin da taimaka ba kwa son faɗa. Abba a zaɓaɓɓe ya ce, haka nan ka sake ta Hisham cike da ƙarfin gwiwa? Ka ce ba abin da taimaka? Ya ce, ba abin da taimaka ba, haka nan na sake ta. Abba yake kamar yaɗi zuciya don baƙin ciki. Miƙewa ya tare da nuna ta da yatsa ya ce, ka sani kamar yadda ka yanke alaƙar ka da nuna haka na datse alaƙar da ke tsakanina da kai, daga yau babu ni babu kai, kuma ko gidana ka taka ban. Abba muryar Nur ta hana shi karasa abin da yake son faɗa. A matuƙar ruɗe ɗumauta ta miƙe. Isha mai girgiza mata kai ce, karki faɗa. Karki faɗi komai, na faɗa miki za mu warware matsalar tsakaninmu. Cikin kuka ta ce, ba zan zama silar shiga tsakaninka da mahaifinka ba, kawai don saboda son kaina. Ta sanya kuka tare da durƙusa ta ce, ya kama ni muna lesbian da mai aiki na, shi yasa ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sautin kalmar da ta kauraye di ilahirin falon gabaki ɗaya. An da daji suka ganin su da jinsu ya ɗauke na wani lokacin da ya daki zuciyarsu wajen hana ta bugawa. An ta ta ƙarfin halin cewa lesbian fa kika ce Hafsa, ko je kunnuwanmu ne ba su jiyo mana abin da kika faɗa daidai ba. Ta kasa ɗaguwa, banda kuka babu abin da take ji, take kirjinta kamar zai fashe saboda zafi. Hisham ko tun da ya sun koyar da kai bai ɗago, me yasa Nur ɗin za ta yi haka? A inda ya tsara ba zai faɗi laifin ba, zai dai faɗi abin da momi ta aikata masa. A tona mata asiri, ita kuma ya magana da ita a sirrance. Me yasa za ta yi mishi haka? Abba ne ya maimaita kalma a cikin zuciyarsa, daji ko ya kasa koda magana.
Rintsa idonsa ya lokacin inda yake riƙe da saitin zuciyarsa ya take ƙoƙarin buga. Shiram ko jin kalmar ya tamkar sokar mashi a cikin zuciyarsa, haka Ahmad da ya kasa da tsoron motsi. Sai lokacin Daddy ya ɗago ya ƙarfin halin cewa, "Lesbian fa kika ce Hafsa, ko dai kin haukace zaki yi wa kanki sharri?" Cikin kuka ta ce, "Daddy, ni ma ba laifina ba ne." Kawai sai ta sa kuka. Anti kuka take so ta amma ta kasa. Ta kasa. Wani iri take jin zuciyarta. Da za ta kukan da ta ji sassauci. Ba ta yawo ne ba sai jin saukar belt a jikinta ta fasa kara tare da riƙe ta, ta kasa kwakwaran motsi. Ta hankaɗe ta da ƙarfi. Shirin ne bi ta tare da fara lafta mata iya ƙarfinsa yake kira, "Wallahi sai na kashe ki a gidan nan. Yau kalar tarbiyyar da muka baki kenan a gidan uban wake koya halayyar dabbobin nan don ubanki?" Cikin kuka ta ce, "Yaya, ka kashe ni dan Allah, ni ma na fi son mutuwar da rayuwata. Dan rayuwata ba ta da wani sauran amfani." Ya kuma lafta mata ya ce, "Ai ko zan kashe ki." Hisham ne ya riƙe shi da ƙarfi ya bangaje shi, amma abin cike da zuciya ya riƙe shi ya ce, "Kar ka kuma dukanta." Cike da fada ya ce, "Na da ke ta Hisham. Zuciyata zafi take min." Kafin ya saki bel ɗin ya durƙushe yana nana ta kalmar inna lillahi. Ahmad ya miƙe tare da wanke ta da mari. Ya kuma mata wani ya ce, "Za ki faɗi uban da ya koya miki ko sai na fasa miki harshe? Ashe wadara mu kike cin amanar mu kike a bayan ƙasa? Muna da tsaftatacciyar zuri'a, uban wa ya ɓata miki rayuwa?" Numfashinta ƙoƙarin ɗaukewa ke Abba Kabir da ƙoƙarin cewa ku bar dukanta kafin ya riƙo ta kamar me asuma, numfashinta na sama yana ƙasa. Hisham ne ya tallafo ta ɗaya ɓangaren suka zaunar da ita. Abba ya ce, "Waye koya miki ƙazamar ɗabi'a na Hafsa?" Numfashinta na ƙasa ba ta ganin kowa, ce ƙoƙarin buɗe baki ta lalubo kalmomin da take ƙoƙarin haɗa. Ta ce, "Momi ce, Abba." Kowa da yake wajen sai da ya zabura. Daddy ya miƙe yana riƙe da saitin zuciyarsa ya ce, "Jidda." Numfashinta na ƙoƙarin ɗauka ta ce, "Momi ce, ni ma ba na so, tilasta min wallahi. Ita ta koya mini." Haka kawai ta iya faɗa kafin ta fita hayyacinta. Kusan tattare anti da Daddy suka sume. Ahmad da ya lura shi ya saurin tarar Daddy. Ya lura ya saurin tarar Daddy don kar ya faɗi, yana da hawan jini. Shirin mai wata irin zabura tare da nufar ƙofa, Abba ya samu ya riƙo shi ya lallashe ta hanyar cewa kar ya fita halin da ake ciki. Wuci kawai ke ya kasa magana. Hisham da shi ma tamkar almara haka ya ji abin, wai momi. Dukkanin sun girgiza da bin wannan rikikitaccen al'amarin. Hisham ne ya sungumi Nur da niyyar kai ta asibiti, Abba ya dakatar da shi ya ce kada a kai sa asibiti. Kai ba likita ba ne? Ka duba su a gida. Ba sai an kai su asibiti ba wanda zai janyo hankulan mutane, musamman 'yan jaridu don jin basin abin da ke faruwa. Hisham ne ya ruɗe, baya jin ko drip zai iya sanya wa ɗaya daga cikinsu. Ba zai iya duba su. Abba, ba zan iya ba. Sallama da aka dinga rabka ne ya janyo hankalin su Ahmad. Abba ya amsa daga cikin ɗaya daga cikin security ɗin gidan ya shigo a rikice. Suka ce, "Lafiya?" "'Yan sanda ne suka zo, wai Hajiya ta ya tsari ba yanda take. Yanzu haka tana asibiti." Abu ne ya ce, "Inna lillahi, asibiti kuma?" Kafin ya kuma wata magana sai ƙura ficewar Shiran suka gani. Shi kanshi Abu mamakin zuciyar Shiran yake. Ko da ya je a hargitse ya tasa 'yan sanda su wuce asibitin da shi. Zuciyarsa ji yake tana harzuka idan ba gani ya shaƙe momi ta mutu ba. Ba zai yafe wa kansa ba. Suna isa ya dire a motar ke tana ina. Da ƙarfi a tunanin su ruɗewa hatsarin nata ne. Suka nuna masa da gudu ya ciki bangaje mutanen da ke gabansa yake, hankalinsa bai kwanta ba. Sai da ya gan shi gabanta. Ihu kawai take tana kururuwa. Jini duk a jikinta, ihunta ya cika waɗin. Ba ta gane kowa sai ihu, babu ambaton ko sunan Allah. Lokaci guda wata natsuwa ta zuwa Shirin yadda likitocin suke zaune a wajen. Idan ya shaƙe ta suna iya kwatatta. Kallon ɗaya daga cikin natsin yana rintsa ido, zafi zuciyarsa ke masa. Ya ɗago ya ce, "Akwai karaya a ciwon nata?" Ta ce, "Karaya har biyu ma duka a ƙafa. Ai ba ƙaramin mummunan hatsari ba ne ta samu, babban mota ce ta bi ta kan motarta sakamakon gudun da take a hanya. A inda muka samu labari daga wajen wanda suka kawo ta, kwananta ma dan dai yana gaba ne." Shirin bai karasa jin abin da ake faɗa masa ba ya fita da gudu wajen masu yadda ruwan sanyi.
Ya je kuɗin da ke aljihunsa kawai zuba ya amsa guda. Ya dawo suna ganin sa suka ce lafiya. A lokacin wani ƙarfi ya zo masa, jin natsin da ke kanta ya bangaje tare da buɗe murfin roba ya kafa mata a baki. Ai dama ba abin da take buƙata irin ruwan sanyi. Ta yi sha, nan suka taso suna salallami da zai kashe ta. Da ƙyar suka amshe ruwan. Wata nan ya ajiye zuciya sai da mai sauke gumi na keto masa. Ya ce alhamdulillah Allah na gode maka da zaki girba abin da kika shuka tun a duniya. Ya kalli nasin ya ce kada ku sake ku ɗora ta, kuma ko da ma kun ɗora ta ba za ta taɓa ruwa ba har abada. Ku yi mata taimakon gaggawa ku ba mu ita mu tafi da ita gida. Mai laifi ce, idan kuma kun ji wallahi ku ja dukan ku aikin ku. Nan suka fara cece ku ce. Wannan ya ce, wannan ya ce. Biya banza ƙyale su tare da fita da koyarsa barak ɗinsu ya kira turo masa mota biyu da sojoji su zo su tsaya a asibitin. Su gama abin da za su yi mata su kawo mishi ita gidansu. Suka amsa da an gama yallaɓai. Kai tsaye gida ya wuce yana jin sassaucin kaɗan daga cikin damuwarsa. Samu ya Ahmad ya kira family doctor ɗinsa an fara duba su taimakon gaggawa. Sosai ya shiga. Allah ya taimaka. Ahmad ya riƙe daɗi da ikon Allah. Da ba abin da zai hana samun farlat. Anti ma an duba ta haka nur da jininta ya yi mugun hawa. Yasa aka killace ta a wani ɗaki tana buƙatar hutu. Ya ma haɗa mata da allurar bacci haka anti ita ma sai da ya mata. Uwa uba Nur gabaki ɗaya an samu nasara yanzu. Jiran tashin su kawai ake. Kowa ya kasa zaune ya kasa tsaye shirin gotun da ya sanya illata Jidda sai ya ji sassauci. Kowa ya zauna ya yi jigun jiran sauraron farka su daɗi da Dakta ya ba da zuwa ƙarfe 9. Washe gari shirin ya kira sojojin su ma ya faɗa musu. Ya musu alfarma su bata gobe ƙarfe 9 su tabbatar ya musu a gida tare da ita ko a raye ko a mace. Baya ma fatan ta zuwa mace, ya fi son ta rayu ta girba abin da ta shuka. Baya jin duk duniya akwai wacce ya tsana sama da ita. Wannan wata irin ƙazamar rayuwa ce ta gina ƙanwar tasu. Dama ashe duk shige matan da take yi da manufa. Ima hankalinta duk ya tashi, anti ta tambaye ta me ya hana hankalinta kwanciya haka, sai dai ta ce mata ba komai. Babban tashin hankalinta rashin sanin halin da ake ciki. Magariba na yi da ta soma kuka alamun Nur take nema. Ta dinga waiwaye. Anti ta ce ina ganin Sham ɗin nan kamar mutumin arziki, ashe shi ma dan iska ne. Yawan ba da iska ba zai cire wannan kankanuwar yarinyar daga nono kawai saboda baƙin hali da rashin mutunci. Baiwa Allah ji yanda take neman mahaifiyarta. Iman dai bata ce kuma ba ta dinga jijjiga du'a. Ganin zazzaɓi na neman dawo mata ta bata magani tare da abincinta. Da ta samu ta ci ta bata alawa ta sha ta haƙura da kuka. Ta soma tsotsar hannu. Tana ta wurga idan inda za ta gano. Gashi ta sha baccin rana bare na dare ya ɗauke ta da wuri. Da abin da Iman ta san zai ɗauke mata hankali sai da ta yi. Amma ta yi sanyi da ƙyar ta samu ta saki sai dai ko dariyar nan babu. Hankalin Iman ya tashi sai da ta samu ta yi dariyar kafin hankalinta ya ɗan kwanta. Washe garin rana kuwa ƙarfe 9:30 an ta soma farka da sunan Allah a bakinta. Bayan inda take ta kirin gayi, kar dai ba mafarki take ba, abin da kunnuwan ta je mata gaskiya ne. In kuwa haka ne da ya tabbata daɗi ya cuce ta ya zalunce ta. Kuka ta sanya da ta manta yaushe rabon da ta yi irin shiga baki ɗaya ji ta duniyar ma ta aike ta. Zaman me ma za ta yi a gidan? Mai aikin da ke kula da ita lallashe ta ta yi sallah, tana gama sallah ta zara takalmi da hijab. Tafiya za ta yi bata ga amfanin zamanta a gidan ba. Ta fito tana kuka za ta fita lokacin Abba sun dawo daga ɓangaren daɗi shi ma ya farka suka lallashe ta da ba ta haƙuri don Allah kar ta tafi ta bari a warware matsala a gabanta. Ta ce ba wata matsala da za a warware ba tun an gama cutarta da zaluntar ta. Wani warware matsala kuma? Abba ya ce yi mun sani Aisha, amma ki haƙuri in ci arziki yau. Don girman Allah ki zauna. Daraja Abba ya hana anti tafiya, amma tunda ta zauna kuka take jikinta ga baki ɗaya a mace yake. Wannan wata irin mummunar kaddara ce. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.